Wato yanzu da muke samun labarin cewa an kama Bana, kuma abin da ya faru da Bana yana da alaka da mu, saboda kusan dalilin mu zan ce aka kama Bana. Duk abin da ya faru da Bana, muna ɗaya daga cikin wanda zan ce dalilin mu ne. Jama'a, duk wanda ya sani ya san mun je Maiduguri a ta'aziyya ga Barista Nuhu Hamza Dantani na rashin mahaifin shi da yayi, inda muka je muka masa ta'aziyya. Mun tafi wannan ta'aziyya ne daga jihar Kano, inda muka shiga Maiduguri kusan ƙarfe 6 na yamma. Bana na ɗaya daga cikin wanda muka yi tafiyan nan tare da shi, saboda mun haɗa hanya ne da shi daga nan Kano muka tafi Maiduguri. Sannan abin da ya faru, Bana ya kai mu hotel. Bayan mun je mun kama hotel, ma'ana masaukin da za mu kwana, mun fita mu je mu ci abinci. Kafin mu dawo sai muka yadda makullin mu. Bayan Bana ya dawo ya ajiye mu a hotel din, ya tafi gida da motarsa. Har ya je gida wajen matarsa, muka kira shi muka ce, bayan fa ka ajiye mu ka tafi, mun duba makullin ɗakin nan na hotel mun rasa, kuma mun je reception suka ce mana babu wani makulli, amma muna zargin a motar ka muka yadda makullin nan. Sai ya ce mun bari ya zo ya duba. Ya fito motar shi ya duba, bai ga makulli ba. Ya ce mana kai, bari ya dawo hotel din ya zo ya same mu a ga yadda za a yi, tunda masu hotel sun ce ba su da spare makulli na wannan hotel din. Ba ne ya ƙara tasowa ya dawo. Inda ya zo muka nemi key a cikin motar shi muka rasa. Muka ƙara koma reception, suka ce mana ba su da wani key, kuma su ba za su yadda a balla musu ƙofa ba, mu je mu nemo makullin nan. Daga baya muka samu yarjejeniya da masu hotel cewa su nemo mai aikin makulli ya zo ya ɓalla key ɗin, a gaya mana nawa ne kuɗin kubar gaba ɗaya za mu biya. Ba na tsaye aka je aka kira mai gyara, ya zo ya ɓalla wannan key, muka biya kuɗi. Ba a gama wannan abun ba sai da muka kai ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2. Ba na a hanyar shi na tafiya gida, a nan ne ya haɗe da 'yan sanda har wannan matsalar ta faru da shi. Kun ga zan iya cewa muna da alhaki, ko kuma in ce dalilin mu ne ba na har yayi dare a garin tafiya gida ya haɗu da 'yan sanda, suka samu matsala na sa'insa har abin ya kawo haka. Dalilin da tun farkon da 'yan sanda suka tara Bana, suka kama motar shi suka tafi da ita a daren, ban fito mun yi magana ba shine mun san jami'an tsaro, kuma a matsayin mu na wanda ba 'yan Maiduguri ba, kwana ɗaya muka yi muka tafi, in dai ba mu yayyafa wa abin ruwa ba, bai kamata mu yi wata magana da za ta ƙara tunzura hukuma mu sa Bana a cikin damuwa ba, in dai ƙaunarsa muke yi. Wannan shine dalilin da yasa ba mu fito mun yi magana akan wannan kadiya ba, duk da mun ga Bana yana ta bidiyo akai. To mu ba mu yi ba ne saboda kan mu ƙara tunzura abin. Amma ku sani, Bana ba ɓarawo ba ne, Bana ba dan Boko Haram ba ne, Bana ba wani mutum ba ne boyayye a cikin Maiduguri. Hasali ma mu dan taimakon mu da ya zo yayi a hanyar tafiya ya samu wannan ibtila'i ya fada masa. So abu ne da ba za mu yi shiru ba, za mu bi hanyar da ya kamata domin shi ma mu kare masa mutuncinsa. A yanzu haka Barista Hamza Nuhu Dantani ya shiga cikin wannan abun, ya ce kuma kar mu yi bidiyo na cin mutuncin wani, mu tsaya mu ga iya ƙoƙarin da zai yi domin cire Bana. Da wannan muke jajantawa Bana wannan abu da ya faru da kai. Ba mun ƙi yin magana dan ba ma son ka ba ne, ko dan ba mu da rashin kunyar da za mu iya fitowa mu yi. A'a, ba mu son mu yi magana da za ta yi zafi mu ƙara saka a cikin damuwa, alhalin mu ba a Maiduguri muke ciki ba. Allah ya sa wannan abun ya zo ƙarshe. Su kuma 'yan sanda muna ba su haƙuri, inda aka musu kuskure muna masu ba su haƙuri, su yi haƙuri su sake wannan bawan Allah.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Kaga dai sunana ya kama ya kuma zage ni, amma na rantse da girman Allah ina gani tausayi biyu ya bani. In dai yana da hankali, in ya san abin da yake yi, wallahi ba zai ji haushi na akan wannan abin ba. Wallahi, wallahi, wallahi azim babu maganan siyasa a ciki, babu maganan siyasa a ciki. Ni na ga me na gani, ni na ji me na ji. Masu hankalin cikin mu suna kyamatar gwamnatin, wanda kuma kansu ya kulle suka bi abin da za su samu, wanda abin da za su samu din ba zai kashe musu talauci ba, ba zai yanke musu talauci ba, suka zaɓi su bi wannan gwamnatin. A sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finai a Kannywood. Wato gaskiya da na ga martanin shi, do bana bin shi dama tun can a shafukan sada zumunta, amma yana yin bidiyon kin Ubangiji kawai sai bidiyon ya faɗo min a Instagram. Ina gani, kaga dai sunana ya kama ya kuma zage ni, amma na rantse da girman Allah ina gani tausayi biyu ya bani. Na farko, a matsayin shi na ɗan arewa mai irin wannan shekarun da tunanin shi da ilimin shi, sannan ya furta irin waɗannan kalaman akan na yi bidiyo na soki wannan gwamnatin, ya fito ya yi irin waɗannan maganganun, wallahi sai Tausayi a matsayin shi na magidanci ɗan arewa. Na biyu kuma tausayin da ya bani shine ni na san cewa ya taro faɗa tsakanin shi da talakawan ƙasa, saboda su suka san me suke ji, su suka san me suka gani a wannan azzalumar gwamnatin da take zaluntar su. Sannan wani dan ya fito ya yi magana, ya yi korafi akan zaluncin da ake musu, kai ka fito a matsayinka na public figure, mutumin da mutane suka sani, ka fito kai irin wannan furucin, to na san ka kirawo faɗa tsakaninka da al'umma. To shine ya ban tausayi gaskiya da na ga wannan abubuwan da ya aikata.
Kai ma wasu na ganin ka fito kai waɗannan kalamai ne ba wai kawai idan talakawa kaɗai ba, a'a, kayi ne saboda wani muradi na siyasa ko wasu ne ake zargin ma saka ka fito kai wannan bidiyon.
To amma ko da zan samu waɗanda za su saka ni in yi wannan bidiyon, to zan ce Allah ya musu albarka saboda sun sa ni na yi abu mai kyau. To amma a zahirin gaskiya shine ni babu wanda ya saka, babu wanda ya sa ni in yi, kawai ni ne yanayin ganin yadda al'umma suke wahala da na je anguwanmu na ga yanayin mutane yadda ake rayuwa, kawai ban san lokacin da na fusata na ce a mu tafi mu shiga cikin kasuwa je in yi wannan bidiyon da na yi ba. Babu wanda ya saka ni, ni na saka kaina. Ai wato abu ne da ba sai an saka mutum yi ba a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Abu ne da yake cikin zukatan dubbannin al'umma da suke rayuwa a arewacin Najeriya. To amma wataƙila in sun yi sun yi, wataƙila saƙon su ba zai isa inda ake so isa ba. To na gani kuma ina da wannan damar, Allah ya bani wannan damar, ba ni da ba ma kaina ba, to ya kamata in yi ƙorafi har saƙon ya isa kuma inda zai isa cikin ikon Ubangiji da na yi kuma saƙon ya isa ya je inda nake so ya je.
Sadiq yana so ya ce babu siyasa kwata-kwata a cikin wannan kalamai, kishi ne na arewa kawai da kuma talaka ya sa kai.
Wallahi, wallahi, wallahi azim babu maganan siyasa a ciki. Babu maganan siyasa a ciki. Ni na ga me na gani, ni na ji me na ji, ya sa ne wannan abu. Kwata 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 babu maganan siyasa.
Kar daga baya mu ji ka zo kana cewa a zo a jam'iyya kaza, abu ɗan takara kaza fa.
To tana iya ka ji na ce abu ɗan takara kaza, ka fahimta, wanda na yarda na gamsu da nagartarsa da ingancinsa, to ba mamaki ka ji ni na zo ina tallata wani ɗan takara. Amma dai jam'iyya a yanzu haka ba ni da jam'iyya kuma ba na tunanin zan shiga wata jam'iyya, ka fahimta. Amma ɗan takara tana iya yiwuwa a kawo wani nagartaccen ɗan takara wanda zai yarda da nagartansa, na yarda kuma zai kada wannan azzalumar gwamnatin, to tabbas ina iya goya mishi baya.
A baya kana cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka ce a fito a zaɓi APC, a zaɓi Asiwaju. Kwatsam sai aka ganka kayi wannan bidiyo na kwancewa gwamnatin zani a kasuwa. Ba za a iya cewa buƙatar ka ce bata biya ba shi sa ka canza wani layin?
To wace buƙata ce bata biya ba? Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ba na jira a bani wani mukami a siyasance. Sannan duk wanda ya san, wanda yake bin shafuka na na sada zumunta, ya san cewa nakan yi ire-iren abu makamancin haka tun ƙarshe ƙarshen tenuwar Buhari. Tun kafin a zo ga shi wannan can shugaban, nakan yi rubuce-rubuce, bidiyo ne dai ban samu na yi ba sai wannan karan da abubuwa suka ci tura na fito na yi wannan bidiyon. Ba sabon abu ba ne a gurina. Ina wannan abun tun 2022 nake yin rubuce-rubuce. Sannan da aka shigo wannan gwamnati ma na ga tun ranar farko da aka rantsar da shi wannan Tinubun, ranar farko tun minti 5 na rantsar da shi ya jefa ƙasar a masifar da take ciki har yanzu bata fita ba. Tun daga nan ke na yi sanyi, na ce to an samu matsala.
Da ya me?
Mutumin da muka yi tunani zai cire mana kitse a wuta, to ashe shi ma dai.
Amma me yasa a baya ka ce wa 'yan Najeriya su zaɓe shi?
To ina tunanin a wannan lokacin ina tsammanin cewa yardar mu aka yi ai. Ce mana aka yi wannan mutumin tsohon ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa ne, yana da focus, shi ya transform Lagos, shi ya canza Lagos, Lagos ta dawo yadda take, ya saba mata hanyoyi na ci gaba iri daban-daban. Da muka ce to wannan idan ya samu dama a Najeriya zai iya yin hakan, ashe ba hakan ba ne, shi yana da wata manufar daban a cikin zuciyarsa.
Kana da magoya baya wanda wasu ta yiwu suna da alaƙa da APC ko kuma suna son gwamnatin. Kana ganin haka ba zai rage ma magoya baya ba?
Wallahi duk mutum mai hankali, ko a APC yake ko a wata jam'iyya yake, in dai ɗan Najeriya yana da kishin Najeriya, yana da kishin Arewa, to na rantse da girman Allah ba ma zai ji haushi na ba, sai dai ya ga na burge shi, saboda abin da yake cikin zuciyarsa ce wataƙila ba zai iya furtawa ba, ni na furta hakan. In dai yana da hankali, in ya san abin da yake yi, wallahi ba zai ji haushi na akan wannan abin ba.
A bayan fitar wannan bidiyo naka, wasu na cewa wai jami'an tsaro sun kama ka, me gaskiyar wannan zargi?
To nan kawai zarge-zarge ne irin na social media kawai, in wani ya cito ya koshi ko ya ɗauki alƙalamin rubutu ya rubutu, in ya ga dama ya kashe wannan, in ya ga dama ya ce an kama wannan, in ya ga dama ya ana yin suna iya yin kasafin da duk da suka ga dama. So ni babu wanda ya ma to kira ni a waya ya ce ana nema na, ko kuma ya kira ni a waya ma ya ce abin da na yi ba daidai ba. Ka fahimta? Wannan soki burutsu ne kawai na mutane, amma ni babu wanda ya kama ni, ba na tunanin ma wani zai kama, saboda me? Ai sai ka yi laifi za a kama ka. Wannan kuma ba laifi ne ba, faɗa ne na abin da yake cikin zuciyata. Dokar ƙasa ta bani dama idan shugaba ya yi ba daidai ba in fito in yi ƙorafi a kai. To ban yi laifi ba, balantana har in tunanin ma wani zai kama ni.
Kuma ba wani barazana daga jami'an tsaro?
Ko kaɗan ba, ko kaɗan ba, ba na tunanin kuma za a samu insha Allah. Ai ba mahaukata ba ne su jami'an tsaron, ai sun san me suke yi.
Ina saƙon Sadiq Sani Sadiq ga sauran abokan sana'ar ka ta Kannywood, musamman irin su Mai Sana'a da aka ga kun yi hannun riga da ra'ayinka da nasa?
To, saƙona dai ya kamata su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da tunaninsu, su gane cewa wannan sana'ar da suke yi ba su da gatan da ya wuce al'umma masu kallon su. Al'umman nan kuma kashi 95 mutanen arewa ne. Sannan wannan gwamnatin da take zaluntar mutanen arewa, idan ba su fito sun kyamaci wannan gwamnatin ba, to bai kamata su yi tallan wannan gwamnatin. Abokanan sana'ata bai kamata a ce sun fito sun tallata ta ba. Gwamma ma su ja bakin su su yi shiru, ya fi musu alkhairi. Da su ce za su tallata wannan gurɓatacciyar
Sai a ce Sadiq, ka gyara, ka riƙa sassauta kalaman ka fa, kamar kalaman da kake amfani da su sun yi tsauri da yawa fa akan gwamnati ko?
Wajen na ce gurɓatacciyar gwamnati? Ai gurɓatacciyar gwamnatin ne Shazali. Wannan gwamnatin wallahi gurɓatacciya ce. Kai ka sani, ni na sani, mai sauraro na ya sani, wanda yake cikin APC ya sani, ya san wannan gwamnatin gurɓatacciya ce, makauniya ce, bata ma san inda ta nufa ba. Azzaluma ce.
In haka ne, ku 'yan fim ai kamar kun taimaka wajen zuwa dukkan gwamnatoci da ake cewa a wannan lokaci kanku ya rabu biyu, wasu sun yi gabas, wasu sun yamma.
Eh, masu hankalin cikinmu suna kyamatar gwamnatin, wanda kuma kansu ya kulle suka bi abin da za su samu, wanda abin da za su samu din ba zai kashe musu talauci ba, ba zai yanke musu talauci ba, suka zaɓi su bi wannan gwamnatin. Duk mutum mai hankali wanda ya san me yake yi, wallahi ba zai bi wannan gwamnatin ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.